Abin tausayi a harkar siyasa shine matasanmu. Matasanmu da ya kamata a ce suna karatun addini, suna karatun zamani, suna sana'a. Waɗannan matasan da gwalagwalai ne matasan nan, ruguza su ruguza al'ummanmu ne. Ruguza wannan matasan ruguza mustaqbal ɗin al'ummanmu ne. In kai nazari, wannan matasan fa nan da shekara 20 30 su ne manya. Mu kalle mu yanzu, ka ɗauke shekara 20 30 a shekarunmu nawa muke? Yana ma wani ko primary bai gama ba. Wani ko primary bai gama ba. To wannan matasan da muke so su zama wasu, tun suna yara an koya musu gaba da ƙiyayya da junansu. Gaba da ƙiyayya da junansu. Wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya wulaƙanta wannan. Kuma matasan da yake ba su da wayo, ka faɗi duk wani babban ɗan siyasa da ka sani, kowaye a Kano ko a Najeriya, ya gaya ma inda ɗansa ya je karatu. Sannan lokacin da ake rigimar, ana sare-sare, ana harbe-harbe, ana ƙone-ƙone, ya gaya ma ɗansa yana ina? Ɗansa yana gurin? Baya gurin. To kai me yasa ka je? Kai baka san kanka, baka da iyaye? Me yasa zaka je gurin? In ya ci me zai ma? Shi sa ni a tsari na a siyasa, duk wanda ba zai ce sai ni ba, ni ma ba zan ce sai shi ba. Ai ba ibada ba ce, ba neman lada ba ne. Inda neman lada ne, tsarin Allah za a bi. Inda neman lada ne, ba wanda zai zagi wani, ba wanda zai ci mutuncin wani, ba wanda zai wulaƙanta wani. Wai yanzu fa ya koma harkar siyasa, wai ta koma za a iya danna mutum a yanka shi kamar rago. Dan Allah, dan Allah, mu je gurin Allah mu ce da wannan al'umma mu za ta ci gaba. Su kuma shugabannin wato siyasa gaba ɗaya, jagororin siyasar, za su mutu a ran da Allah ya ce za su mutu. Kuma duk abin da suka jefa matasa a ciki, wallahi sai Allah ya tuhume su. Kuma idan Allah ya tuhume su a ranar alkiyama, wallahi ba za su iya ba da amsa ba. Wannan zalunci ne. Ka ɗau tura ɗanka Scotland, ka tura shi Ingila, ka tura shi Malaysia, ka tura shi kaza ya je ya karatu. Ɗan talaka ka zo ka bar shi da makami, wai shi ne zai kare interest ɗinka. Ana ka taɓa irin wannan? Wani irin zalunci ne wannan? Allah da yana magana akan gado sai ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan da'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kai da aka mutu aka bar marayu kana ganin su, ka ji tsoron Allah. Ya zaka ji a ce ka bar ɗanka, al'umma ta yi watsi da shi? Zaka ji daɗi a ce yau kai ne ka mutu ka bar ƴaƴanka, kai watsi, al'umma ta yi watsi da shi? Yanzu a ce kai ne ka bar, kai ne ‘'ya'yanka wani ɗan siyasa ya ɗauke su ya koya musu cin mutuncin mutane da sare-sare da ƙone-ƙone. In yi ma haka, ya ma adalci? Bai ma adalci ba. Kuma shugabannin al'umma ba, kaga an kama shugaba da ta'addanci, an kama shugaba da bindiga a gurin campaign. Wannan irin shugaba ne?